Su yi ta rayar da wuninnakin wannan watan na Sha'ban da yawan azumi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce bata taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin wani wata fiye da yadda yake yawaitawa a cikin watan Sha'ban ba. Amma Ummu Salama ta ce tsananin yadda Annabi yake yawaita azumi a cikin Sha'ban har yakan sadar da shi ma da watan Ramadan. Wannan shine abin da ake so musulmi ya mai da hankali a kai. To in aka zo wannan daren na tsakiyan, in ma an tafi akan maganan wa'anda ke ganin hadisin ya inganta saboda wa'yansu turuq nasa da kuma wasu shawahid nasa, to bai wuce ba wannan hadisin na nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana so a wannan lokacin kamun ya zo ya same ka kai musulmi baka shirka da Allah kuma baka gaba da kowa. To in muka ɗauki waɗannan ababen guda biyu, ko ba da wannan hadisin ba, a kowane lokaci in aka samu musulmi yana shirka, ya zama musulmi ko ba musulmi ba? Ya bar musulunci, ya bar musulunci kenan. Ko da daren tsakiyan watan Sha'ban ko ba da shi ba, shirka abun gudu ce a wajen mumini, shirka abun gudu ne a wajen musulmin kirki. Sannan abu na biyu, gaba da ƙiyayya tsakanin musulmi, akwai lokacin da aka halitta shi? Akwai lokacin da aka halitta ma musulmi a wannan lokacin an yafe maka zaka iya yin gaba da wani? Babu. Gaba abin kyama ce, gaba abin hani ne a cikin musulunci, saboda Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai duk inda suke ƴan uwan juna ne, ƴan uwan juna ne. Sahabbai ba sa bari a ce wani abu na saɓani ya shiga tsakaninsu da ƴan uwansu sahabbai. Duk wanda ya ji a ransa cewa namawa ne kuskure ko namawa ne laifi har ya kai ga yana fushi da ni, to ba zai yadda ya kwana da wannan fushin ba. Kamar yadda wata rana Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, magana ce ta shiga tsakaninsa da shi da wani sahabai. To ka san cikin magana wani lokaci akwai suɓul da baki, akwai tuntuɓin baki. She Sayyidina Abubakar ya gaya wa wancan sahabin wata magana da she bai ji daɗinta ba. Bai yi magana ba, amma a fuskansa she ya gano cewa wane bai ji daɗin abin da na gaya masa ba. She tambaye shi ya ce, wane, na ga ka canza min, ka sake min, ga alama abin da na gaya maka ya ɓata ranka, baka ji daɗi ba ne ko? She ce, eh, wallahi ban ji daɗi ba. She ce, to in kuwa haka ne, da ka riƙe ni a rai alhali baka ji daɗin abin da na gaya maka ba, ni na ɗau kuskure na, kai ma gaya min kwatankwacin irin abin da na gaya maka mai zafi, kaga she ya zamo karama, an yi ɗaya da ɗaya kenan, in ya so she musulhunta. Shi ya ce masa Sayyidina Abubakar, la, ni ba zan gaya maka maganar da zai ɓata ranka ba. Sayyidina Abubakar ya ce kuwa ai baka isa ba, dole shi an yi ɗayan biyu, ko ka yafe mini ko ka rama, ko kuma in kai ƙaranka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maganar har ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi Annabi ya ce ma wancan sahabin, me ya shiga tsakaninka da abokina? Shi ya ce, iya Rasulullah, magana ce tsakaninmu, shi ya gaya min wata magana ban ji daɗinta ba, shine ya nace akan wai she na rama. Shi Annabi ya ce, gaskiyanka da baka rama ba, ka yi daidai da baka gaya ma abokina Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu mummunan maganar da za ta ɓata masa rai ba. Kai kuma Sayyidina Abubakar, ka nuna insafi da adalci da ka ba shi dama in ma ya rama ko ya yafe maka, kuma ka kasa ɗaukan wannan nauyin don kar a tashi gobe kiyama gaban Allah da nauyi akan wuyanka, sai ka kawo ƙaransa a wajena don na nema muku sulhu. Sai ce, to ka yafe ma abokina. Shikenan, shi Annabi ya sulhunta tsakaninsu da shi da Sayyidina Abubakar Siddiq. Kaga haka magabata suke tafiya. Don haka gaba, kiyayya tsakanin musulmi da musulmi a kowane lokaci, ko ma ba a cikin watan Sha'ban ba, ko ba a daren tsakiyar watan Sha'ban ba, abin gudu ne a shar'ance, kuma don a samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan hadisin malamai suka ce, na farko dai tukuna, yawancin malaman hadisi sun tafi akan rashin ingancin wannan hadisin da dukkan makamantan shi da suke magana akan falalan wannan daren na tsakiyan watan Sha'ban. Sannan kuma abubuwan da aka ce saboda su Allah yake ma bayi duka gafara, to ababen gudu ne, abin kyama ne wato a kowane lokaci. Al'allama Al'albani rahmatullahi alaihi ya ce hadisin da ke nuna falalan azumin wunin tsakiya na watan Sha'ban, ya ce hadisi ne mai rauni sosai, hadisi ne mai rauni sosai, wanda kuma dukkan fuqaha Attabi'in da wasu daga cikin almajiran sahabbai na daga mutanen Makka da mutanen Madina suna inkarin keɓe wannan wunin da wani azumi ko wata ibada ta musamman, har ma suka ce zalika kulluhu biɗa. Duk wani abin da za a yi ko na azamtar wannan wunin, ko na yin sadaka a cikinsa, ko kuma yin azumi, ko kuma rayar da darensa da sallah ko wata ibada, in dai za a yi hakan da niyyan falalar wannan inin ko da niyyan falalan wannan daren, ya ce to duk abin da aka yi biɗa ne.